To masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shine da muka saba ɗauko batutuwa na yau da kullum inda muke tattaunawa a cikin ɗakin gabatarwa tare da baƙi masana akan maudu'in da muka ɗauko. A karan fari mukan fara baiwa baƙinmu dama, daga bisani kuma sai mu buɗe layin tarho na da kuma saƙon kwana da kuma masu sauraronmu ku shigo ku ba da taku gudunmuwa. Wanda a yau muke wato a 12 ga watan Rabiu Thani, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake 1446, wanda kuma ya daidai da ranar 15 ga watan Oktoban shekaran 2024, haihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Maudu'in kuma da muka ɗauko shine ko mai kuke ganin sabunta kiran ɓallewan yanki na kudu maso yamma daga Najeriya? Ko mai kuke ganin sabunta kiran ɓallewar yankin kudu maso yamma daga Najeriya? Wannan shine maudu'in. Amma bisa ga al'ada mukan fara karanta, wato muna karanto da matashiyar shirin. Idan muka dawo yanzu za mu karanto, sai a dakace mu. To madalla, a cikin ɗakin gabatar namu yau muna tare da baƙinmu guda biyu, muna tare da Honorable Usman Ibrahim da kuma wato Honorable Jibrin a wato Idris Jibrin, tare da su da mu gabatar da shirin. Muna muku barka da shigowa. To a matashin shirin namu yana cewa wani mai fafutukan wato ƙasar Yarbawa wanda ake kira da Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, ya mika koke ga Prime Minister ƙasar Birtaniya Keir Starmer domin duba batun samar da ƙasar Yarbawa. Wanda wato mai magana da yawunsa na Sunday Igboho shine ya bayyana hakan a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X. Ya bayyana cewa Igboho ya mika wannan sabuntawa ne a madadin shugaban ƙungiyar Yarbawa wato Farfesa Adeyemi Akintoye. Ya rubuta cewa da misalin ƙarfe wato 14 daidai na safiyar wato 60 na Sunday Igboho ya mika koke da Prime Minister Birtaniya a madadin Farfesa Adeyemi Akintoye kuma shugaban ƙungiyar Yarbawa wato Nation Oloyemi Koke, kakakin nasa na 10 da kuma Downing Street. Idan kuma ba mu manta ba dai, duk da irin haka ya taɓa faruwa a tsohuwar mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda nan ma wato wannan mai fafutukan ɓallewa daga Najeriya suka kafa kafan a ƙasar suna Yarbawa. Wato shi Sunday Igboho ya yi irin wannan abun a lokacin tsohon mulki na shugaban Najeriya wato Muhammadu Buhari, wanda daga bisani aka sa ma ana neman shi ruwa a jallo, ya tsallake ya bar ƙasar Najeriya, wanda kuma aka dawo da shi ya shiga hannu na jami'an tsaro a Najeriya. Idan ba mu manta ba, an samu waɗansu daga cikin manya-manya daga cikin yankin Yarbawa, hada irin su Wole Soyinka, sun fito sun mara mishi baya inda suka tsaya mishi. Wannan shine matashiyan shirin da muka fara, inda na farko tambayar da nake so na fara shine, ko ya kuke ganin a wani nasara ne wannan abin wanda su masu fafutukan kafa a ƙasar Yarbawa za su iya samu a daidai lokacin da ma suka bar ƙasar Najeriya suka je Burtaniya, suka koma domin sun shiga Burtaniya ne a matsayin cewa suna so ne a raba Najeriya, tunda Burtaniya ita ce kamar uwa ga Najeriya, ita ce ta dunkula Najeriya ta zamanto ƙasa guda ɗaya. Gashi kuma yanzu sun je sun mika kokon baransu, suna so a ɓalle su daga cikin Najeriya domin su samu su zauna a cikin masu gashin kansu. Kana ganin cewa ƙasar Burtaniya za ta iya mara musu baya? Idan muka fara da kai a Idris Jibrin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Gaskiya wannan tambaya da kai abu ne mai ma'ana sosai, ganin kasancewar mu mun taso a ƙasa ne wadda ta zama kamar mana uwa, wadda ake ce mata Najeriya. To, shi muka samu kanmu kuma a lokaci ne na mulkin dimokuraɗiyya. Ba ka iya cewa mutum ya yi ko kada ya yi. Don doka ta ba wa kowa dama na faɗar ra'ayinsa akan abin da Yake da ƙudiri a kai. To idan muka kawo maganan shi wannan Sunday Igboho, gaskiya abin da na fahimta shine wannan ra'ayinsa ne. Saboda gane da tattali da ƙoƙari da shugabanmu na baya suka yi na kawo haɗin kai na Najeriya guda ɗaya. So idan ko yana dubawa cewa a'a, shi ne on his own yana tunanin lokaci yayi da za su koka cewa a raba ƙasa, to ina ganin wannan hanyar da ya ɗauka to ba shi ba ne. Saboda akwai dokoki wadda ta tsara da yadda ake bi da kuma hanyar da za a bi a cimma wannan nasara. So kuma ganina kan gaskiya hanyar da ya ɗauko yanzu ba ita ba ne hanyar da za a samu ga cin nasara a wannan tafiya da yake, insha Allah.
To madalla, a gafarce mu mun ambaci sunan Honorable Usman Ibrahim, wato a madadinsa akwai ABM Abubakar Al'amin, tare da shi za mu gabatar da shirin.
Ambassador Bukar Al'amin.
Okay, to Ambassador Bukar Al'amin, tare da shi za mu gabatar da shirin. Inda kuma tambayan da nake so na yi, to shin menene babban dalilin wannan tashin hankali wanda aka ga wannan mai fafutuka da kuma mutanensu wanda suke ƙoƙarin ɓallewa daga cikin ƙasar Najeriya, wanda idan ba mu manta ba mun ga akwai takwaransa daga yankin kudu maso kudu, misali wato Nnamdi Kanu, wanda shi ma irin wannan kuma yanzu haka yana hannun gwamnatin Najeriya. Kana ganin wannan ba zai iya zama mishi izina ba, wanda ya ga takwaran shi kuma yana hannu, yana riƙe a hannun jami'an tsaro a Najeriya? Baka ganin a shi ma yanzu, tunda kwanakin baya a wancan tsohon mulkin ya shiga hannu na gwamnatin Najeriya, amma kuma an tsaya mishi aka ba da belin shi da niyyar cewa shi ba zai ƙara irin wannan aiwatar da wannan ƙudurin ba? Ba ka ganin lokaci yayi da gwamnatin Najeriya ya kamata duk masu irin kawo irin wannan fargaba ma ƙasan ya kamata a janyo su, a zauna a zaunar da su, a ga menene matsalolinsu, wata matsala ake ganin kuma wata hanyoyi ne ya kamata a ce a shawo kan wannan damuwar da ke addaban ƙasar Najeriya?
To, alhamdulillah, assalatu wassalam ala rasulillah. A bisa haƙiƙanin gaskiya, kamar yadda ka koro bayani, a ra'ayina da fahimtata, abin da na gamsu da shi shine ba yana furta ra'ayinsa ba ne karan kansa. Wato a kowane lokaci, idan aka yi la'akari da abubuwan da suka faru a wancan lokaci da ya shuɗe, kai ma ka ayyana cikin shimfiɗarka cewan tsaya masa aka yi, aka ba da belin shi, daga bisani aka tsince shi a can ƙasar Benin, wato Kwatano. Wannan al'amari, al'amari ne wanda kafin a kai ga ma matsayin kama shi, akwai abubuwa da yawa, idan ba a manta ba, waɗanda suka dinga faruwa waɗanda suke da alaƙa da siyasa kai tsaye. Kuma tun da ya fara wayannan furcin nashi da kalamansa a wancan lokacin, iyayen gidansa ko kuma asalin wato iyayensa na wancan yankin, babu wani jagora wanda ake ganin shi da kima mai faɗa a ji wanda ya fito ya ƙalubalance shi ko kuma ya yi inkarin kalaman da ya dinga furtawa a wancan lokacin. Saboda haka ne mutane suka yi la'akari da cewa idan har akwai goyon baya daga wancan yankin, musamman daga jagororin da suka fito daga wancan yankin, to abin da yake furtawa da abin duk da yake aiwatarwa da sanin su da kuma wato yawun bakin su yake furtawa. To amma ka yi maganan ina amfanin ya tada tarzoma ko tension, ka amfani da fargaba a ƙasa. Ni a fahimta ta ba wani abin fargaba. Mu idan da gaske ne suka fito, ba alaƙantawa aka yi da siyasa ba, da gaske ne suka fito suke son zaman 'yancin kansu. Falillahi alhamdu, mu dama mun daɗe muna jiran su fito su nuna da gaske. Saboda ko in ka duba, ka ambaci Nnamdi Kanu, yankin ƙasashen ƙasan da Inyamurai suke, sun fito ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, suka nuna suna son zaman wato yankin gashin kansu, su fita su ɓalle daga Najeriya. Amma bisa haƙiƙanin gaskiya ba su taɓa fitowa da gaske cewan so suke su ɓalle ɗin su fita daga Najeriya ba. Har yanzu ɗin nan babu wata hujja wato ingantacciya wanda za mu ce wannan madogara ne da za mu tabbatar da da gaske suke. Misali shine, lokacin da Suka dinga wato barazana ga al'umma akan cewa su sai ko dai a yadda su raba a raba ƙasar su fita daga Najeriya ko kuma su tada zaune tsaye. Ai matasan Najeriya sun ba su amsa. Akwai wata ƙungiya ta matasan Najeriya ta matasan Arewa wanda suka fito suka ce to mu kuma yanzu masu goyon bayan ƙudurinku ne. Saboda haka mun ma ba ku adadin wasu lokuta daga cikin wannan, daga yanzu zuwa wannan lokacin ku tabbatar da da gaske kuke, kuma mu muna ƙalubalantar ku duk wanda ma yake zaune a yankin Arewa ya koma yankinsa tunda kuna ƙyamatar zama tare da mu, ba kwa son wannan zamantakewa. Menene ya biyo baya daga wannan barazanar ta taso? Ji kake shugabanninsu da sarakansu da eze-eze ɗinsu da igwe-igwe ɗinsu suka dinga tahowa suna yawo a Arewa, suna bin fada zuwa fada, suka rinka zuwa wato wuraren sarakan arewacin Najeriya suna cewa su ba da gaske ba ne, cewa wannan abin da yawun bakinsu ne, wannan shagantaka ce ta yara, kuma su iyayensu a matsayinsu na shugabanni ko jagorori ba da yawun bakinsu ba ne, kada a riƙi maganan nan da ƙarfi. Maganar ta zo ta lafa. To yana tabbatar maka akwai matsaloli da gwamnatin yau, gwamnatin Ahmad Tinubu wanda ke ci a yanzu ta jefa ƙasar a ciki, kuma ana koke-koke musamman Arewa, abin ya fi shafar Arewa. Wace irin matsala ce? Matsala ce ta tsadar rayuwa da yunwa. Matsatsi ya yawaita kuma musamman a Arewa, kuma kalamai sun fara fitowa daga bakunan talakawa wanda suka fi jin raɗaɗin zafin tsadar rayuwan daga nan yankin Arewa cewa in ba mu da wani ƙarfin muna da ƙarfin ƙuri'anmu. Gobe ai kwa zo ku ce kuna son ƙuri'unmu kuma za mu magance matsalar nan taku da ƙuri'anmu. To ina tabbatar maka da cewa idan aka alaƙanta wannan barazanar da wannan barazana ta ɓallewa da barazana ta ƙuri'a ko kuma kai tsaye siyasa, ina ganin ba kuskure ba ne. Shi ya faɗi abin da ya faɗa, yana da 'yanci, yana da kuma wato dama wanda zai amfani da ita ya furta wasu kalamai, hasatan idan kalaman ba su saɓa wa dokar ƙasa ba. Yana da 'yanci kamar yadda mu ma a nan muke da 'yancin mu furta kalamanmu idan bai saɓa wa dokar ƙasa ba. Muna da izini ko kuma muna da wato 'yanci da za mu furta bayananmu daidai gwargwadon fahimtar mu kuma mu faɗi ra'ayinmu. Saboda haka idan ra'ayinsa ne ya faɗa, to muna jiran wayanda za su amshi ra'ayin nasa daga wancan yankin, musamman manyan jagorori, tunda ai babu abin da yake tafiya ba tare da jagoranci ba. Manyan su muna jiran su fito su amsa wannan kiran da ya yi ko kuma su goya masa baya musan da gaske suke. In kuma ba su da goyon bayan wannan, muna jiran su fito su ce sun yi inkarin wayannan kalaman ba da yawun bakin su ba ne, mu san wasan yara ake yi. To amma kada a raina mutane hankali a riƙa siyasantar da zamantakewa da ake na ƙasa gaba ke ɗaya. Ƙasar nan tamu ce gaba ɗayan mu. Kuma duk da dai Hausawa sun ce zo mu zauna zo mu ɓata, ba za a rasa wasu rashin fahimtar juna ko wani abu makamancin haka ba idan ana zaune tare. Amma menene ya faru tsawon lokaci mun yi tolerating juna, mun ce ƙasanmu ƙasa ɗaya ce, tsintsiya ɗaya maɗaurin ke guda. Kuma a tafiyar nan ba mu ga inda Arewa ta musguna kudu ko kuma kudu maso yamma ko maso kudu ba, ko kuma wace kuɗin a cikin kuɗin har sun kasu kashi uku.
Kashi uku.
Mu dai ba mu taɓa raba kanmu a matsayinmu na 'yan Arewa muka karkasu kaso daban-daban ba. Shi ya sanya yau in aka ce ana takara, lokaci ya yi lokacin da za a gabatar da wanda zai takarar shugabancin ƙasa a Arewa, ba ma cewa wannan South South ne, a'a wannan South East ne, wannan South West ne. A North ba mu da wannan. Aka ce wannan ɗan Arewa ne, lokacin Arewa ne, to wanda yake da hurumin ya gabatar da kanshi ga hidiman al'umma yana da shekaru 8. Idan wannan shekaru 8 ɗin ya shuɗe, ba ma cewa akwai wani ɓangare kuma na Arewa wanda su ma suna da iko ko daman da za su sake yin takara. Amma kaga a kudu ba haka ba ne. Idan Yarbawa suka gama, Su ma Inyamurai suna da sha'awar su zo su yi.
Igbo. Ɓangaren Igbo kenan.
Haka ɓangaren Igbo. Haka nan gefen South South su ma suna da sha'awar su ce sai sun yi. Kenan sai an yi masu uku in aka bi ra'ayinsu kafin abin ya dawo kan arewa. Huɗu sau biyu, huɗu sau biyu, wato takwas dai su kenan sau nawa? Sau uku. Shekara nawa kenan?
To idan muka duba akwai maganganun da shi Igboho ya yi, bari mu dawo kan shi a Idris Jibrin.
Na.
Maganar da Igboho yake cewa akwai makiyaya da suke shiga nan yankin su na Yarbawa suna cinye musu amfanin gona kuma suna kashe musu al'umma babu gaira babu dalili. Kana ga a wannan matsayin, tunda mun ga abubuwan da ke faruwa a arewa ma, irin wannan faɗace-faɗace tsakanin manoma da makiyaya da kuma irin tada ƙauyuka da ake yi, wanda ana zargin wasu ɓata gari wanda suke kiran kansu makiyaya sun shiga yankin arewa sun yi irin wannan ɓannan. To a cewarsa ya ce sun tsallaka suna shiga ƙasashen Yarbawa suna cinye musu amfanin gona kuma suna kashe musu al'umma. A nan kana ga ita gwamnati wani mataki ya kamata ta ɗauka, tunda wa'annan mutane dai ba za a iya ce musu, tunda su ma 'yan Najeriya ne, wani masu aikata irin wannan wasu ɓata gari ne, kuma sun yi irin wannan abun arewacin Najeriya, kuma gashi yanzu a cewar Sunday Igboho sun ƙara komawa ɓangaren su na Yarbawa sun shiga. Don haka ne yake cewa za su taka birki, suna so a raba ƙasansu da Najeriya saboda waɗansu daga arewa suna shiga suna kashe musu al'umma kuma suna cinye musu dukiyoyi. Kana ga lokaci bai yi ba da za a ce gwamnatin Najeriya ce ta daƙile wannan ɓarakan da ke faruwa, duk da abin da ya faru a arewa, mutanen arewa kuma ba su taɓa cewa mutanen nan ku bar ku 'yan wasu ƙabila ba ne na daban, ba 'yan Najeriya ba ne. Amma su yanzu wannan yankin shi yanzu ya fito ya nuna cewa ai wa'annan mutanen 'yan wasu ƙabila ne daban wanda suka fito daga arewacin Najeriya kuma suke kashe musu al'umma saboda ba sa so yankin su ta ci gaba. Lokaci bai yi ba da gwamnati ya kamata ta shigo wannan maganan an samu zaman lafiya a Najeriya?
To alhamdulillah, Malam Umar, kaga abin da ke faruwa a ƙasa yanzu sai dai in mutum zai fito ya yi magana akan bisa son ra'ayinsa. Abin da ke faruwa yanzu na rashin tsaro a Najeriya, ɗauka na makiyaya ko kowane irin kala rashin tsaro, to kowa na ciki. Babu Bahaushe, babu Bayarabe, babu Inyamuri, babu kowa, kowa na ciki.
Igbo.
So amma idan za a ɗauko maganar son ra'ayi sai a dangana ma wani ƙabila daban, a ce a arewa ne, a ce Fulani ne, a ce kaza kaza. Amma maganar gaskiya kowa na ciki. So da yawa in ka duba abin da ke faruwa shine yau idan Allah ya ba da iko aka kama tsiraru daga cikin wanda suke wannan aikata wannan abubuwa, sai ka fahimci akwai Yarbawa ciki, akwai Inyamurai ciki, akwai Igbo ciki.
Igbo.
So abun duka yanzu ya dagule gaba ɗaya, kowa ya shiga cikin harka. Babu Bahaushe, babu Fulani, babu Inyamuri, babu Igbo, babu Yarbawa. So amma kuma in ka ɗauko hanya, to wani hanya gwamnati ya kamata ta ɗauko na daƙile wannan abun? To hanya ne wadda za a ɗauko na gaba ɗaya, ba maganar yankin Yarbawa ko yankin Arewa ko yankin kudu maso arewa ba, that is South South ba. Abu ne na gaba ɗaya. Shine yanzu shine abin da ya kamata gwamnatin Najeriya a lokacin shugabancin Muhammadu Buhari, ina ga akwai tsari da aka kawo ana maganan grazing reserve, wanda ya kawo tsari za a fidda ma makiyaya hanya wanda in ka taso daga arewa hanyar za ka bi har zuwa kudu.
Eh, Allah ku.
Kaga ba zai kai da za ka shiga gonan wani ba. Amma to abun da cikin rashin ɗauko tsarin wadda da ke ƙasa a kai, za ka ga shi makiyaya yana da ƙoƙarin ya je kudu misali, yanzu an rufe hanya. Ka je ka yi gona a kan hanyar, kuma shi yana so ya wuce. Kuma mutumin nan yana tafiye ne da dabbobi wadda sun fi sama da 1,000 misali.
Kuma dama tun da can dama kowannan hanyar tsarin da aka yi.
Da akwai wannan hanya, yanzu duk babu. An mai da su gonaki, an rurrufe, an mai da su gidaje wasu wurare. So yana da kyau in gwamnati za ta ɗauko wannan tsarin ta duba ta ga me ya kamata a yi na kawo hanyar wannan reserve ɗin. A makiyaya a ce ga naku, ku masu noma ga naku. Kaga in aka yi haka za a samu sauƙin waƴannan matsalar na makiyaya da kuma masu noma. Ina ganin wannan hanya in sha Allah za a magance wannan gefe.
To madalla masu sauraron mu, kada dai a manta ana tare da gidan rediyo Vision FM wanda muke watso shirye-shirye akan mita 92.1. Yanzu kuma za mu je mu ɗan shakata, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sai a dakace mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai ya ga riba ya ga tasgaro ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar kuku. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo kana da ɗungurin gumma ɗin jim Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za ji mu a cikin tashoshinmu na Vision Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
Barkamu da dawowa masu kallonmu da sauraronmu, inda muke tattaunawa tare da baƙi a cikin wannan ɗaki na gabatarwa a nan babban birnin tarayya Abuja a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, inda kuma muka ɗauko wannan maudu'i na farko na cewa wato mun ga dai bari mu ɗauko a shi matashiyar shirin inda muka karanto wani mai fafutukan ƙasan Yarbawa wanda ake kira da Sunday Igboho ya miƙa wani takarda ga ƙasar ta Birtaniya inda yake neman a raba ƙasar Najeriya su a kafa musu ƙasar su ta Yarbawa. Idan da bamu manta ba dai mun san cewa Birtaniya kamar uwa ce a wajen Najeriya. Mun ga ya bi ta wannan salon ne domin suna so a ya zama na cewa ita ƙasar Birtaniya ta zo ta ba su dama domin a ware tsakanin Najeriya da kuma ƙasansu, wato su zama na cewa su ma sun kafa ƙasansu. Akwai bayanan da yake cewa an samu makiyaya da dama daga arewa suna shiga yankunan su na Yarbawa, suna kashe musu al'umma kuma suna cinye musu amfanin gona. Kuma yana maganan cewa 'yan arewa suna musu kaka gida, don haka lokaci ya yi da za su janye tsakaninsu da Najeriya baki ɗaya, zama na cewa sun kafa wato ƙasarsu ta ɓangaren Yarbawa. Ina ga za mu ɗan buɗe layin tarho namu, ku masu sauraron mu ku shigo ku ba da taku gudunmuwan. Har kullum muna ƙara jan hankalin al'umma, duk magana da ka faɗa, ka faɗa abin da zai amfani ƙasarmu, wanda zai ciyar da ƙasarmu gaba. Nan mu kuma da za a same mu ita ce a maudu'in da muka ɗauko dai shine akan wannan shi bawan Allah wato mai suna Sunday Igboho, wanda ya ɗauko wannan magana akan ɓangaren suna so su kafa ɓangaren su na Yarbawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wai ina ga muna da tangarɗa na layi. To ina ga bari mu dawo kan bakin namu, wato a ambasada, misali kaman me zaka gani, me kake gani game da zarge-zarge na cewa Najeriya zai fi shan wahala idan aka raba wato wannan ƙasa, ya zama na cewa dukan ɓangarorin sun ɓangare, kowa ya kama ɓangaren shi? Wasu suna ganin cewa tamkar cewa Najeriya ɓangaren arewa za su fi shan wahala idan aka raba ƙasar ta Najeriya.
To alhamdulillah, wannan tambaya ce mai mahimmanci, ka yi ishara ga wahala. To abin godiya na musamman shine mun gode wa wannan gwamnati har da ma gwamnatin da ta shuɗe na tsawon shekara 8, gwamnatin APC, ga kuma wannan ta gaji wancan gwamnatin da ta shuɗe. A daidai wannan gaba da wannan gwamnatin ta shigo kawo yanzu, an riga an horar da mu, mun horu. In wata wahala ce, ba wata wahala da ɗan arewa bai gani ba. Idan yunwa ce yanzu a cikinta muke har ma mun saba. Balle ma kuma maganar za a wahala ba ta ma taso ba. Ina ganin kaman wani 'yanci ne Allah ya kawo wanda za a samarwa da arewa ta samu 'yanci, Ta samu wato walwala da kuma zaman lafiya da lumana. Idan har ya zamanto za mu zauna wa mu wa mu ba tsangwama, ina tabbatar maka za mu magance matsalolinmu, kuma za mu iya zama mu yi masu zama da dogaro da kai. Saboda ko ba komai dai, abu ne sananne, tsawon shekaru an tabbatar mana da inda mai ake takama, abin da Najeriya dai take takaman kenan a dunkule, man akwai shi a arewa. An tabbatar mana da bayan mai muna da waɗansu ma'adanan, hatta gwal muna da shi.
To amma ambasada, idan ka duba abin da ke faruwa yanzu a yankinmu na arewa, musamman wannan tashe-tashen hankula da zaka ga ana shiga a tada ƙauyuka wanda suke noma da kuma ƙauyukan da suke wannan arzikin da kake ambatowa, gashi kuma an shiga ƙauyukan ana tada su, ana kashe al'ummarsu, an kore su a wannan yankin. Ba ka ganin cewa idan tabbas aka raba Najeriya, lalle al'umman arewa za su shiga cikin mawuyacin halin?
Zan je ga wannan, amma ba dan kirgo maka abin da aka tabbatar da muna da su na wadata, wanda idan aka ce akwai wadata, to wadata ya gusar da rashi da kuma wato kuncin rayuwa. Babu shakka muna da matsaloli na tsaro na 'yan wato ta'adda masu sace mutane da sauransu. Duka menene janyo? Yunwar da aka kallafa mana da gangan da kuma tsadar rayuwa da takura da aka kallafa mana da gangan. Tsawon lokaci arewa tana ci baya wajen samun mamoran rayuwa, wanda yana daga cikin matsalolin da ya haifar da wato masu tada zaune tsaye da kuma masu ta'addanci. Yau idan aka ce an rasa karatu, an rasa aikin yi, wato ya zamanto matasa ba su da abin yi, sannan kuma ba a karantar da su ba, babu makawa idan wata ƙungiyar ta'adda ta ba su ta yi musu ta yi, su amsa tayin nan a gaggauce. Yau idan aka ce mun dawo mun yi dogaro da kai da kai, ina tabbatar mana noman nan za a koma gare shi. Sannan kuma ma'adanan nan za mu iya gayyato waɗanda Najeriya ta gayyato a zamanin da can suka samar musu da mai, mu ma a samar mana da mai a yankunan mu. Sannan kuma ko babu komai, idan yau aka ce an raba ƙasar, 'yan arewa, tura idan ta kai ga bango, za mu tashi mu yi hoɓɓasa kuma mu magance matsalolinmu kanmu da kanmu. Ina son 'yan arewa su kwantar da hankalinsu, sannan kuma su yi kunnen uwar shegu ga irin wayannan barazana da tashe-tashen wato hankula da ake ƙoƙarin a yi sababiyar waɗansu kalamai da aka furta na barazanan a raba ƙasa, a raba ƙasa. In aka raba, su waye za su ci baya? Mu dai ina da yaƙinin ba za mu samu ci baya ba idan ba mu samu ci gaba ba. Saboda haka ba wani abin tsoro ba ne, ba kuma wani abu ne wanda za a riƙe mana barazana da shi don a cimma wata manufa ta siyasa. Saboda haka 'yan arewa, ko dai ana so ko ba a so, in dai ana tare, to arewa yanzu idonsu ya buɗe, an waye, kuma an bar karɓan taliya kuma a dangwala a taliya. In ma za ka kawo taliya nan dai, in aka karɓa ba za a dangwala a taliya ba. Wannan an riga an yi ittifaki, kuma jira ake lokacin siyasan ya zo, za a baiwa kowa mamaki. Saboda 'yan arewa sun horu, an je a jika. Saboda haka hatta mahaukaci yanzu ya yi hankali wajen wato horo, saboda ita yunwa tana gara kowa, ba wanda ta bari. Arewa wallahi ana cikin wani hali, kuma wannan hali da arewa ta shiga ciki wata ishara ce ga 'yan arewan cewa su tashi su farka, kuma su san da cewa ba mu yi musu komai in ba su tashi sun wa kansu abin da ya dace ba.
Ina ga masu
Saboda haka babu wani abin tashin hankali, babu wani abin tsoro ko fargaba. In da gaske suke, falillahi alhamdu. In ba da gaske ba ne suke, to su fito su ce don Allah a yi haƙuri, wayansu 'yan ɓata gari ne a cikin mu wayanda suke furta wayansu kalamai wanda ba mu da izini a kai. To kaga sai a ci gaba da zama lafiya. In kuma ba sa so rabuwan mu, ba za mu dai roƙe su ba.
Na'am.
Babu wani ɗan arewa, kuma ina kalubalantan kowaye, ka saurara ka ji, daga yanzu zuwa duk lokacin da za a kai ga ƙarshen wannan al'amarin, shugabannin arewa wanda zai fito ya ce don Allah muna roƙo ba ma son ku tafi. In za su tafi, su tafi.
Ina ga layinmu ya dawo daidai, ga masu kiran mu sun fara shigowa, bari mu ba su abin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da aiki.
Barkanmu dai, da wa muke tare?
Sunana Zayanu Sahabi, ina kiran ka daga nan Kano.
To Malam Zayana, ka ji maudu'in da muke tattaunawa.
A Kamar yadda na ji ma baki yana ɗaya daga cikin baki yana tattaunawa, wannan abin kamar yana da goyon baya ne na wannan yankin nashi. To in ba yana da goyon baya ba, ai da bai matakan bai kai a ce ya kai yanzu ba. To a ce har yana da daman da zai mika takarda ƙasan da tare ne ƙasar da yake so ya balle daga ciki. In ba da goyon baya ta yau zai a ce har ka miƙa wa Firayim Minista na Ingila takardar cewa ta tallafa su a fitar da su daga Najeriya. Wannan abun goyon baya ne, kuma ina in dai ba kamar yadda bako ya ce, in dai ba daga ba goyon baya gare shi ba, to su fito su karyata abin ko kuma su yi Allah wadai da wannan abin.
To madalla.
Shine abin da ya kamata. Amma in a ce wai a ba ƙyale shi, sun yi shiru har yanzu babu martani daga tun daga ran da ya magana, babu martani daga wannan ɓangaren. To gwamnatin tarayya ya kamata ta farka, ta san ta kula da abin da ke faruwa ko kuma ta sa ido a kan shi, tunda tsohuwar gwamnatin ta wuce har ta kama shi ta tsare shi, kuma aka zo aka sake ba da belin shi a wata ƙasa wanda ce ba ita Najeriya ta kama shi ba.
Na'am.
Ta ba an tsare shi ne har a can ƙasan kuma ya samu beli, maimakon kuma a ce ya daina kuma ya zo ci gaba.
To madalla, mun gode ƙwarai da ka shigo ka ba da taka gudunmawa.
To wannan abin wannan abin bai dace ba gaskiya.
Na'am.
Mun gode.
Yawwa. Kada da ya shafa, ana iya laliban mu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Umar, barka da warhaka.
Barkan mu dai.
Kana magana da Ali Umar ne al'adar soya a Unguwar.
To Ali Umar, barka da shigowa.
Da na ji maudu'in da kuka ɗauka yau, Allah saka muku da alheri.
Allahumma amin.
To, ƙasar mu Najeriya kenan.
Na'am.
Mu da mutanen Arewa mun duba mun ga cewa ai ana yin aure, amma auren in ya zama ana cutarwa, wani yana cutar wani, ai ya kamata a ce a raba auren. Su suna tunanin muna cutar su mutanen Arewa saboda ba a tona muna mai ba a arewacin Najeriya. Kuma wannan abun da ba zai yi a ce shugabannin Yarbawa a ce ba da sa hannunsu ba wannan abun yake faruwa. Har ya je wata ƙasa ya ce shi yana so a raba Najeriya ya koma ɓangaren su. Ya kamata a ce Arewa wasu ƙungiyoyi su tashi su ce a raba Najeriya.
To madalla, mun gode ƙwarai da ka shigo ka ba da taka gudunmawa. Za mu ɗauka kira ɗaya zuwa biyu, za mu koma kan bakin namu. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na da wa muke tare?
Kuna tare da Kabiru Mai Tama ɗan mutan Sa'idawa Junction, ina kiran ku daga nan Sabon Wusai Tafa Local Government.
To barka da shigowa, Kabiru.
Barkan ku da haka da warhaka, kuma mune wa manyan baki barka da zuwa, sannan sun yi maganganu yadda ya kamata kuma mun gamsu duk da suka faɗa babu karya a ciki, gaskiyar al'amari ne.
Na'am.
Wato su mutanen nan da suke so a raba ƙasar nan, magana ta gaskiya, kamar yadda ɗaya daga cikin manyan baki yake magana, ko da an raba ƙasar nan menene arewa za ta ragu shi? Illa ma sai sa rai da muke yi da za mu iya kau da matsalolinmu. Domin an ce idan dambu ya yawa baya jin mai. To magana ta gaskiya, a mulkin nan mu dai da muka sani, musamman yankin arewacin Najeriya na demokuraɗiyya da muke ciki, tun daga lokacin Obasanjo kawo har zuwa yanzu, babu wani yanki wanda ya mori roman demokuraɗiyya 100% kamar yankin Yarabawa. Abun kunya amma yau a ce su ne suke neman a raba ƙasar. To ba mu sani ba, a'a suna so a raba ƙasar ne saboda moriyar da suka ci a mulkin demokuraɗiyyar fiye da shauran yankunan da suke a Najeriya, yankin Igbo da yankin arewacin Najeriya. To ba mu sani ba ko dan saboda sun fi mu cin ribar mulkin demokuraɗiyya shi yasa suke ganin cewar yanzu lokaci ne da ya kamata a ce su ci gashin kansu saboda damammaki da suke samu. Domin idan ba su samu wayannan damammakin ba, babu yadda za a yi su zo suna neman cewar a raba wannan ƙasar. Domin idan magana ce ta raba ƙasa, mu yankin arewa ma mu ya kamata mu ce a raba ƙasa saboda yanayin da muke ciki da irin halin da muke ciki da koma baya da muke ciki a cikin wannan mulkin. To da fatan dai duk abin da zai kasance ya zame mana alkhairi, idan raba ƙasar shine zai zama alkhairi gare mu, to Ubangiji Allah ya kawo shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne ba gare mu, to Ubangiji Allah ya tarwatsa wannan al'amari.
Amin.
Dukkanin masu kudurin cewa a raba ƙasa ne ba alkhairi ba ne, Allah ya gaggauta tarwatsa su. Tare kuke da Kabiru Mai Tama ɗan mutan Sa'idawa.
To madalla Kabiru Mai Tama, da kiran naka muka kawo ƙarshen ɗaga waya a wannan shirin namu. Bari mu dawo kan bakin namu. Idris Jibrin, bari mu dawo kanka. Mun san yanzu a ɗan ƙabila ne kuma na Yarbawa shine shugaban ƙasar Najeriya, wato shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kana ga a daidai wannan gaba, in aka ce kaman wasu al'ummansu Kuma wasu 'yan siyasan suna mara mishi baya, za a musu adalci kuwa, duk da kuwa ɗansu ne a yanzu shine shugaban ƙasar Najeriya? Da su so a ce ɗansu na saman kan kujera, kuma a ce a tada ma ƙasan hankali, a ce sanadiyyan shi a lokacin da yake mulki a raba ƙasar Najeriya?
To, ka san kamar yadda bayani ya gabata shine cewa shi wannan mai fafutukar neman 'yancin kai kamar ɗan saƙo ne. Ɗan saƙo kuwa shine shi karan kanshi shugaban ƙasa mai ci na yanzu. Ai suna da ƙungiya na Afenifere ko me ake cewa na Yarbawa, wanda shine dunƙulelen ƙungiya na Yarbawa wadda suke amfani da ita. To yanzu ni ban iya cewa zai iya tsawaita mai bisa ga abin da yake so ya su samu ko kuma nasara da suke buƙata akan ƙwace 'yancin kansu na gefen Yarbawa. Saboda kuwa shi karan kanshi shugaban ƙasan da shi ɗan saƙon duka ai suna dunƙule na ƙarƙashin wata ƙungiya na musamman. So yanzu zuba ido za mu yi mu gani. A su ƙungiyan za su tsawata ma mai ɗan saƙon ko za su zuba ido su goya mai baya, kasance cewa ɗansu ne ke kan mulki. So abin da za mu zuba ido mu gani kenan, amma duk zaɓin da suka kawo ko kuma duk tsarin da suka kawo, ina tabbatar maka a shirye muke. Kuma insha Allahu ba mu fargaba akan wannan abin da suke da shi a ƙudurinsu insha Allahu.
Na ga lokaci na neman ɗaga mana hannu, bari mu je kan Ambasada Bukar Alamin. Wanda ya kake ganin sauran al'ummar Najeriya da sauran ƙabilun Najeriya za su ɗauki wannan kira da shi Sunday Igboho yake yi da kuma wasu al'umman Yarbawa don ganin suna so a raba ƙasar tasu, wanda kuma mun san irin wannan abubuwan da ke faruwa musamman sauran maƙwabtanmu na ƙasashe irin su Sudan da sauran ƙasashe dai wanda suka raba ƙasansu, an ga irin iftila'in da ya suka faɗa. Kana ga sauran al'ummar Najeriya za su iya mara musu baya, musamman wanda suke kusa da su, a wasu takwarorinsu za su iya mara musu baya don ganin cewa an raba ƙasan ta Najeriya a halin yanzu?
To, a Najeriya al'umma ce da take ƙunshe da mutane nau'i biyu. Akwai masu hankali da basira, akwai kuma gaɓoɓi waɗanda zan wasafa su da 'yan uwan shi Sunday Igboho. Saboda haka masu hankali idan suka kalli magana za su yi amfani da hankalinsu da basiransu ne su fassara kuma su yi wa maganganun nasa da kuma ƙudurinsu da yunƙurin nasu sharhi kamar yadda muke yi a nan gurin. Amma a bisa haƙiƙanin gaskiya babu abin farin ciki da wato abin murna, abin marhabin wanda za a runguma 100% wanda ya faru a tsawon lokaci wanda muke jira ya faru kamar wannan. Wannan abu ne wanda 'yan arewa ya kamata su yi farin ciki da shi kuma su karɓe shi da wato marabtaka na ƙololo, saboda ko ba komai suna daɗa wayar da mu ne, suna daɗa buɗe mana idanu ne mu hangi nesa, sannan kuma mu ɗauki matakan da za mu iya amfani da su na zaman taimakon kai da kai. Babu shakka wannan abu ne wanda ya zo a daidai gaba. Allah ya taimaka ma ɗansu ne yake jagoranci kuma suka fito da wannan maganar. Muna son muna sauraron mu ji kausasan kalamai wanda shi zai fito daga bakinsa, mu ji martanin da zai mayar da kuma matsayin da zai ɗauka game da dunkulewar Najeriya da kuma rabuwar Najeriya. Idan har da gaske ne suke yi, falillahi alhamdu. In wasan yara suke yi, to sun raina kansu hankali, ba mu suka raina a hankali ba. Kuma kamar yadda abokin tattaunawa na ya faɗa, ai suna da wata ƙungiya Afenifere da kuma wasu ƙungiyoyi a wancan yankin. Muna son mu san matsayarsu game da abin da ɗansu ya fito ya furta. Suna goyon bayan hakan ne ko ba sa goyon bayan haka? Sannan kuma kar ka manta, tsawon lokaci idan aka fito ana wannan maganganun, waɗanda suka fi fitowa a fili suna cewa Najeriya sun wahala, sun wa Najeriya wahala, suna son su tabbatar da Najeriya ta kasance ta wanzu a dunkule, akwai Obasanjo a ciki, har da shi Bola Ahmed Tinubu yana ciki. Suna daga cikin wanda suke da ra'ayin Najeriya ta kasance a dunkule. Yan ina ne su? Yan yankin Yarbawa. To yana muna son mu ji matsayarsu, ko sun fasa ne ko kuma sun sauya ra'ayi ne. Idan sun sauya ra'ayi ne, mu dama ra'ayinmu in ana son a zauna a dunkule a shirye muke. Idan ana son a rabu, Arewa ban da tantama a shirye take da a rabun.
Su ne zai za su tafi. Mu muna nan a inda muke. Saboda haka da abin da suka yanke na ƙuduri wanda suka ƙudurta a tsakaninsu, wannan abu ne wanda muke jiran mu ji sakamakon tattaunawansu. Sannan abin sun kai shi da nisa, da suka tayi ma suka tafi wata Birtaniya. Ai abin bai yi zafin haka ba. Abin da aka jajirce aka ce ba a yarda ba, shine zaka kai ka karanka wata waje. Amma a nan ma a cikin ruwan sanyi da za su gabatar da kalaman nan ma 'yan arewa, 'yan arewa suna masu goyon bayan su samu 'yancin kansu tunda a takure suke. Wa yake son ya takura wani ɗan arewa? Ba wanda yake sha'awan wani ya takuri ba ne, amma shi ne mai yin haƙurin ya zauna a takure, kuma yanzu a takuren muke. Saboda haka yawan aka ce ana neman 'yancin kai, tamkar ana son a bamu 'yancin kai ne. Dama mu ne bamu da 'yanci.
Masha Allah. To masada, ina ga lokaci ya yi mana halinsa duka-duka nan da mun ɗaya tabarman shirin namu na Najeriya a yau. Muna matuƙar godiya da ku shigo cikin zauren namu kuka ba da taku gudunmuwa. A madadin bakin namu, wato Ambassador Abubakar Alamin da kuma Idris Jibrin da suka shigo cikin wannan zaure, sai kuma hukumar gidan rediyo Vision FM da kuma Farin Wata Shakallo, ne Umar Salisu ya nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Masalam.